Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, mun dawo akan ainihin saƙonmu da muka ce za mu gwada muku, kuma mun zo za mu ci gaba da al'amarinmu. Ina bayani ne akan mahimmancin aure. Yan uwa, aure ba ana yin shi ba ne nake so in faɗa don kawai biyan sha'awa kaɗai. A'a, akwai wannan a ciki, amma ta hanyar aure ana gyara al'umma da yawa, ana gyara unguwa, ana gyara mutunci, ana tsare shi, kuma a tsare a samu alaƙa mai yawa ta ƙarfafa tsakanin ma'aurata. Kai idan ƙabilarka bai rabe ne, musamman misali wannan ƙabilarsa Bahaushe ne, idan aka yi aure yanzu ka zama rabi Bahaushe kuma ka zama rabi bai rabe, ita ma ta zama bai rabiya, ta zama Bahaushiya. Ta hanyar aure ne, yan uwa, watan al'umma suke ƙara yawa, ƙarfi ya zama an samu dacewa. Duk ɗan da aka haifa ba da uba ba, duk wanda aka haifa ba da uba ba, duk girmansa da kwarjininsa da dukiyarsa da mulkinsa da irin saninsa, wani kulli a zuciyarsa ba zai iya fita ba. Don duk wanda ya zo yana magana yana kwalliya da uba, to shi bai da uban zai kwalliya da shi. Ashe wannan haɗari ne a cikin rayuwa ga al'umma, sai dai in ba su gane ba. Bayan Allah, kamar na faɗa, aure yana hana zaune gari banza. Ta hanyar aure ake gina al'umma su koma al'umma guda. Ta hanyar aure ake samun zaman lafiya a unguwa. Ta hanyar aure ne ake kiyaye haɗurra da yawa da ka iya zama, misali abin haɗarin da ka iya ban tsoro. Ta hanyar aure ana iya samun, misali mu ce ainihin watan yaya ake yi har in san kai ka san ne. Sakamakon haka, yan uwa, watan sai mu ce yanzu to tunda mun iya ganewa, ashe aure da muhimmanci gaya. Mun iya ganewa ta hanyar aure akwai alkhairi da yawa. To bayan Allah, waɗanne irin hanyoyi ne za mu bi wajen neman auren nan? Hanyoyi guda biyar ne zan faɗo muku, huɗu su suka zo min a kaina yanzu. Na farko dai, ba ganin yarinya nake a titi ba kawai in je in afka mata, ba daga shiga mota ba sai in kama taɗi, ba da ganinta a kasuwa ba sai in kama tambayar ta gidansu. A'a, abin da ake yi, hanyoyi ake bi na shari'a wanda sukan iya koya mana ga yadda dace a yi. Na ɗaya, namiji ne ke ganin ɗiya mace ko a bashi labarin wannan yarinya a gidan wane, a layin wane, a unguwa kaza. Ya tafi ko ya tura ya je gida ya tambayi mahaifinta, ya ce musu, ko kun yi ma ɗiyarku miji? A'a, ba a yi mata miji ba. Bisa al'adarmu ta ƙasar Hausa, jama'a ake turawa su tambayo, ko kun yi wa ‘yarku miji? A'a, bai yi ba. To ɗanmu yana son ta. Wannan babu laifi idan aka yi haka. Haka manzo sallallahu alaihi wasallama irin wannan uslubin aka bi. Mace na iya karkato da kanta, ta ba da kanta cewa ni ku ina son wani. Labari ya je wajen wannan wanan, ko ta hanyar ƙawaye ko danginta, wanta ko ƙananta, cewa ƙanwata tana son ka. Kai idan kana so, mai sauƙi ne ka ce kana so, sai ka turo iyayenka gidansu. Idan ko ba ka so, to ba wulaƙanci ba ne don ka ce ba ka so. Wannan ba laifi ba ne a musulunci. Hanya ta uku shine watan wani shugaba wanda ke karantar da kai da kuma karantar da wannan yarinya. Bi ma'ana watan yana karantar da kai, ya karantar da ita, sai ya ga dacewa ku a cikin aure da kai da ita, da za ku yi aure a bisa tsammanin abin da yake zato na rayuwarsa, za ku haifar da al'umma kyakkyawa, al'umma mai karamci, al'umma irin ce ake buƙata a doron ƙasa, al'ummar da ake tsammanin za ta iya rayar da wannan risala, wannan saƙo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ɗora a doron bayan musulmai, ya ɗora a wuyan muminai su isar da saƙon ko da baya nan. Wannan Malamin yana iya cewa wani ka auri wance, kamar yadda manzo sallallahu alaihi ya ce wa wannan baiwa Allah, ta ce wani na nema na, wani ma yana nema na, manzon Allah wa zan aura? Ya ƙyale su biyun ya ce ki auri Usama dan Zaid saboda alkhairin da ya hango. Abu na uku ko na huɗu, yan uwa, uba yana da ikon ya nemo mai ishi miji, ya zaga cikin gari, ya tafi ya nema, ya ce kai don Allah na ji an ce nan gidan akwai wani yaro bawan Allah, ya halarci Alkur'ani mai girma, ya haɗa Bukhari a kansa, ya san Muslimu, ya san Abu Dauda, ya san Nisa'i ko Nasa'i, ya san Tirmizi, ya san Ibn Majah. Ina so don kwarjinin wannan ilimi da Allah ya bashi da amana da Allah ya ɗora mai a wuyansa, ina so in haɗa zumunci da shi na jini, in bashi ɗiyata. Wannan ana yin haka. Idan ya ga yana sha'awa zai iya amsa, sai ce ya gode, sai ya turo iyaye gidan don su taya shi godiya, a sa lokacin neman aure a zo a yi siga da sauran rukunai. Wa'innan hanyoyi guda huɗu su ne shari'a ta nuna mana cewa ana iya neman aure ta ɗaya daga cikin wa'innan hanyoyi. Amma kaga samun yarinya ta hanyar Facebook, samun yarinya ta hanyar free call, samun yarinya ta hanyar kiran dare, samun yarinya ta hanyar kawai in ganki a titi mu kama taɗi, ban san ki baki san ni ba, ban san danginki ban san gidanku ba, wannan kuskure ne a rayuwar addinin Allah, kuma ba nan ake dacewa ba, ba ta wannan usulubin ake bi ba don samun auratayya. Ya ku bayin Allah, ku sani hanyar da shari'a ta tsara mana ita kaɗai ce muke iya bi mu samu cin nasara wajen gina iyali, wajen gina al'ummar da manzon Allah yake son alfahari da ita sallallahu alaihi wasallama gobe kiyama. Ba kowace al'umma bace take zama abin alfahari. A'a, al'ummar da take zama abin alfahari ita ce al'ummar ta bauta ma Allah akan koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ta aiki da abin da aka ce ta yi, ba ta aiki da abin da wani mutum ya ce shine abin da ya fi dacewa da ita ba. Ya ku bayin Allah, idan za a sami a irin wa'innan abubuwa na alkhairin hanyoyin da ake bi wajen neman aure, to babu shakka irin wannan auren idan ya kullu, to za a samu jagoranci kyakkyawa. To na yanzu na riga na gane, na fahimci hanyar da ake bi a nemi aure. Ni ne Allah ta'ala ya bani diyar, ni kuma ba laifi ba ne in fito in nema mata miji. Wataƙila a cikin al'adun Hausawa 'yan matan na iya cewa to ai wannan wulaƙanci ne, wannan ai zubar da mutunci ne. A'a, bayin Allah, banjin a duniya a yau akwai wani mai mutuncin da ya kai Umar ɗan Khattab. Banjin a duniya a yau akwai wata yarinya mai mutunci da class da ta kai mutuncin Hafsa matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ya inganta daga Umar ɗan Khattab, shi ya fita yana neman mata miji. Duba girman wannan baiwa Allah, duba girman Umar ɗan Khattabi, amma da kan shi ya fita ya je yana nemo wannan yarinya miji. Ashe ba laifi ba ne mutum ya fita ya nemo mai ishi miji. Idan mutum ya fita ya nemo mai ishi miji, yanzu abin tambaya, wa'innan hanyoyin guda huɗu ɗaya na iya faruwa a kaina, ko iyayen mutum su to gidana neman yata, ko shi ya ji labarinta ta wajen ƙanwarsa ko yarsa mata da suke hudda da ɗiyata su ba shi labarin ta baiwa Allah ce, ko kuma a'a wani makwabci ko ni in zo in gaya maka ina nema in aure maka ɗiyata. Yanzu a wannan hanyoyi guda uku kafin na hudun, don uba ba zan gaya maka yaso in baka yata ba sai idan akwai wani alkhairi da nake kwaɗayi a jikinka. Sakamakon haka sai in ce zan baka ɗiyata. Yanzu a na bayan nan wane ne ya kamata in aurewar ɗiyata? Ni Allah ta'ala ya ba ni'ima ta abin haihuwa, na haihu ɗiya mace. Saboda haka wa zan aura ma ɗiyata idan ya taho neman ta? Don gudun kada in afka gidan da ba a rayuwar addinin Allah. Don Alkur'ani abin da ke gaya mana, duk wanda ya imani da Allah alhali yana mumini, namiji ko mace, Allah ya ce za mu raye da shi rayuwa kyakkyawa, za mu raye da shi rayuwa mai daɗi. Rayuwa kyakkyawa a duniya wace iri ce? Rayuwa ce akan tsari, akan tafarki irin wanda ma'aiki ya koya maka sallallahu alaihi wasallama. Ya kai bawan Allah, duk rayuwar da ka yi a duniya in ta saba ma koyarwar ma'aiki ba rayuwar kirki ba ce, rayuwa ce mai muni, rayuwa ce wadda babu daɗi a cikinta, Rayuwa ce wadda ke cike da wahala, rayuwa ce wadda yake gabanta babu daɗi. Ko da farko ana ganin ana morewa, idan aka barkar duniya kaɗai sai ka yi dakace. Ni na ga bayin Allah mutane masu ƙarfi wanda suke jin su suwana ne, wasu ma 'yan damba ne, in suka naushi mutum sai ya faɗi. Wasu saboda ƙarfi sukan ɗauki drone ɗin manja ko man gyaɗa su kaɗai. Wasu saboda ƙarfi idan ana kokowa a filin kokowa, in sun ɗaga mutum sai sun kusan karya shi. Amma yau duniya ta kai ko bokitin ruwa ɗaya ba sa iya ɗauka. Ruwan wanka sai an kai musu, bal wankan ma wallahi sai an musu. Ashe bawan Allah, idan kai mai wayo ne, mai dabara ne, ya kamata ya gina ma 'ya'yanka shekaru masu yawa a gaba, ba a baya ba, don baya ta riga ta wuce. Gaban ce muke yunƙoro mu ga alkhairin ta yafi na baya yawa. Don ɗan adam in ya ɗauka alkhairin gaba ya gaza wa na baya, to wannan yayi asara. Mutum mai dabara mai wayo shine mai yin aikin alkhairi dan gobe, ba wanda zai yi ba ya cinye shi a baya. Sakamakon hakan an tambaye ni, wa ya kamata in bai wa diyata don in rinka alfahari cewa na aura ma wani yata? Babu shakka wanda ya kamata ka aura ma diyarka, shi ma manzon Allah bai ƙyale mu ba sallallahu alaihi wasallama, bai bar mu cewa mu ba kowa ba. Ma'ana wannan kuɗi gare shi mu bashi yar mu, wannan kamfani gare shi mu bashi yar mu, wannan gidan sama gare shi mu bashi yar mu. A'a, ce mana ya cikin tsari, wanda ya zo wurinku neman yarku, kuka aminta da imaninsa da aƙidarsa, kuka aminta da ɗabi'unsa na ƙwarai, to ku aura mai da 'ya'yanku. Kenan manzon Allah bai sanya sharaɗin aure ba sai da kuɗi a gida, bai sanya sharaɗin aure ba sai rumfunan kasuwa ka suna da yawa, bai sanya sharaɗin aure ba sai idan kana da kamfaninnika masu yawa, bai sanya sharaɗin aure ba sai idan kana da kuɗi, gonaki masu yawa. Cewa ya matuƙar kana da imani, an aminta da imanin nan cikin al'umma, ɗabi'unka na ƙwarai suna gwada ma al'umma kai na ƙwarai ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to aura maka wannan diya. Zai yi wataƙila muna tsoron kai talaka ne. Alƙur'ani ce in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. Idan muna ganin talakawa ne, Allah ta'ala shine mai dukiyar, shine mai arzikin, shine gwani, shine mai iyawa, wanda babu wanda ke iya koyi bisa abin da ya aiwatar, ba mai magana cikin hukuncinsa, shine ke badawa, shi ke hanawa. Yau kam da yawa wasu bayin Allah sun yi aure ba kuɗi, sakamakon auren sun waye gari cikin mutanen kirki. Dan Mas'ud na cewa mai sanya kuɗi to ya je ya aure, mai sanya dukiya ya je ya aure. Idan mutum yayi bai samu kuɗin ba, sai a ce a'a, Allah ta'ala watakila baya nufin ka, baka cikin waccan ayar da Ubangiji ke magana a kansu. Sakamakon haka bayin Allah, ashe abin farko da ake kallo tsoron Allah. Wanda zan ba shi ɗiyata ya zama bawan Allah ne, mai tsoron Allah ne, zai iya kama hannun yarinyar ne ya kai ta gidan aljanna, zai iya taimaka mata cikin al'amura na ƙwarai. Ashe in an samu wannan to an samu cin nasara, abin nema ya samu kuma abin alkhairi ya samu. Saboda lokaci na ga yana ƙurewa, ana nuna min cewa lokaci yayi. Bayan Allah, darasinmu na gaba in Allah ta'ala ya so zan ɗora daga wannan gaba inda na kwana, da fatan Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan daga farko zuwa nan tsari ne na musulunci yadda ake aure. Idan har ɗan adam zai iya bin wannan tsari ga baki ɗaya, to ana sa ran mafi kyakkyawan zato gidansa a samu al'umma kyakkyawa wacce da ita ce ake alfahari gobe kiyama gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa masu kallo na, masu sauraro na, ni mai magana Ishaq Yunus Muhammad daga Najeriya nake gaya muku cewa watan Allah ta'ala ya amfane mu, ya sanya alkhairi a wannan abin da muka ji, ya albarkace mu da abin da na faɗa. Shine mai iko akan haka, mai iko akan komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.